رسالة إلى ترامب عظيم أمريكا. سلام على من اتبع الهدى. أسلم تسلم، أسلم يؤتك الله أجرك مرتين. إن توليت فإنك ستحاسب على توليك. اعلم أيها الرئيس أنك ستموت وستبعث فردا وستحاسب وتجازى، ستحاسب وتجازى. فاعمل صالحا وأسلم لله، وحد الله فالله واحد لا شريك له، هو الذي آتاك الملك وهو الذي يقدر على سلبه منك. لا تغتر بملك ولا برئاسة، فقد مات من كان قبلك. أين جونسون وأين نيكسون وأين آل كندي؟ كلهم ماتوا ووراهم التراب. فلا تغتروا بالجنائز العسكرية ولا تغتروا بالورود على القبور. اعلم أنك ستلقى عملك يوما ما وأنت في طريق الكبر. ورب العزة قال: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. فأسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين. ارجع إلى بلادك بأعظم هدية يقدمها لك المسلمون، هي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Shi daidai lokacin da shugabannin Larabawa suke kyautan kuɗaɗe da jirage zuwa ga shugaban ƙasan Amerika Trump, a daidai lokacin da shi wannan malami shi kuma yake ganin kyautan da ya kamata ya yi wa shugaban ƙasan Amerika Trump shine kalmar shahada, wanda ita ce haƙƙin dukkan wani shugaba musulmi wanda Allah ya rattaba a kansa, wanda gadiyar abin da ya shafi bayar da tallafi da ko kuma deal da Amerika take yi da Saudiya, muna nan da jawabai akai insha Allah ta'ala. Muna nan muna tattara abubuwan da ya kamata mu mutane karin jawabi, musamman ga matsaloli na abin da ya shafi yau da kullum. So amma babban abin da ya kamata mu sani mai mahimmanci cikin wannan sako, abin da yake fada larabci, shine sako zuwa ga Trump. Ka musulunta za ka samu aminci, kuma idan ka musulunta Allah zai zo maka da falala. Kar mulkinka ya rude ka, ka karɓi kalmar shahada ka samu tsira duniya da lahira. Ya ambaci wasu shugabanni da suka rasu, ya ce idan har baka karɓa ba to ka manta in ka yi girman kai, to wannan girman kan naka babu abin da zai amfana maka. Domin akwai shugabanni da dama sun gabata, ya ambaci sunayen wasu shugabanni uku zuwa huɗu wanda manyan shugabanni ne wasu Amerika ko kuma a duniya ma baki ɗaya. So wannan ita ce babban assignment, primary assignment na dukkan shugaba musulmi, shine ƙoƙarin ganin wannan kujeru da shugabannin musulmi yau suke kanta, asalin kujerar nan ta malamai ce, asalin kujerar nan ta kalifofi ne wanda suke ba jahilai ba, masana addini. Ko da ke dama shi mulki na Ubangiji yana ba da ita ga masu addini, yana ba da ita ga akasanta. So amma babban abin da ya kamata mu sani shine wannan mulki yau an waye gari hannun wanda ya fada ya fada hannun mutanen da ba su cancanta da mulki ba. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara zuwan wannan lokaci, a yadda ya ce idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. A duk lokacin da aka jingina lamari zuwa ga abin inda bai dace ba, to ku jira tashin kiyama. To mafi yawancin shugaban da suke shugabanci a yau, wallahi ko da shugabancin gidansu ne bai kamata a ba su bari ta al'umma. Amma yau an waye gari ibtila'i ne ya zamana aikin da ya kamata su yi domin gina addini da al'ummarsu ba ita bace a gabansu, wala shugabannin Larabawa, wala na me ake cewa wanda ba na Larabawa ba. So idan muka duba wannan kadiya za mu fahimci cewa Wato shi al'amari na abin da ya shafi musulunci bai ta'allaka ka malamai kaɗai ba, saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a matsayin shugaba kuma manzo a zamanin sa, mun san ya aika irin wannan saƙon zuwa ga manya-manyan sarakunan zamanin sa wanda suke ji da kansu, wanda ka kwatanta su da America da Rasha ko fiye da haka a yau, irin Sarki Kisra, Sarki Muqawqis, sarki wato ainihin ga yanan da suna, irin su Muqawqis da kuma Kisra, manya-manyan sarakuna ne. To amma kuma duka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya aika musu wato ainihin sako. To idan muka duba za mu ga wato wasu daga ciki sun mayar da amsa mai kyau, wasu kuma sun mayar da amsa mummuna, kamar irin sarki Kisra da ya gale ta manzo Allah, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bakar addu'a kan cewa kamar yadda ya gale ka da Allah ka yaga mulkin sa, kuma Allah ya yaga mulkin sa. Haka na irin su Najashi sarkin Habasha, shi ya musulunta amma ma bai taɓa ganin manzon Allah ba, shi labarin ma musuluncin ya ji a mafi kyawun fuska, kuma Allah ya taimake shi bai girman kai bai karɓa, kuma ya rasu akan wannan tafarki. To a taƙaice idan muka kalli wannan al'amari zai fahimtar da mu cewa babban duty da yake kan dukkan malami ko shugaba yau, wannan ƙarancin kiran da muke zuwa ga shugabannin duniya, duk da yana da wahala yau a waye gari a ce shugaban duniya ya karɓi wa musulunci, abu ne mai wahala, saboda sun kai wannan matakin ba sa jin kira. A dai wannan zamanin da ya ga wai shugaban ƙasa ya karɓi musulunci is very difficult. Ni dai ban shaida ba har yanzu. Ko kuma gwamna guda ya karɓi musulunci, ban shaida ba. To dama already musulunci ya taso da wannan al'adar, mafi yawancin masu mulki ba sa karɓanta, mafi yawancin masu arziki ba sa karɓanta, mafi yawancin masu karɓanta talakawa ne. To amma dai yau an waye gari babban jarabawa da Allah ya wa duniyar musulunci shine munafukai. Munafukai a yau sun waye gari su suke jagoranci al'amarin. To kaga yanzu tunda suke jagoranci, masu imani kuma sai yadda hali yayi, sai dai Allah ya ceci kowa akan niyyarsa. So a taƙaice saƙon da wannan malamin ya bayar saƙo ne mai muhimmanci, inda za a ce Trump zai fahimci wannan saƙon ya karɓe ta, to zai tsira, tunda shi a cikin shugabannin shi ba Yahude ba ne. To dama shi ba Yahude ba ma a sa rai saboda ƙinsa ga addini, kuma shi asali ma ya sani, kamar yadda Allah ya ba da shi da cikin Qur'ani ya ce ba wai ba su san gaskiya ba ne, mafi yawancinsu sun sani. Kai hatta annabin ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzo Allah farin sani kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Wannan zai zama maka abin mamaki. Amma abin da ya hana su bin manzo Allah, hasadan min indi anfusihim, suna da bakar hasada ce a karan kansu yasa ba su karɓa addini ba. So a taƙaice a nan wajen za mu fahimci ba ma wai ƙasar Larabawa kaɗai ba, hatta nan ƙasashen namu aiki ne babba a lokacin da muka ga wani shugaba babba, to mu yi ƙoƙari mu ga mun aika bai saƙon addinin musulunci kan cewa ya musulunta zai samu tsira. Ko da ba zai musulunta ba, amma babban yanke hanzari ne a kansa. Ko da ko zai zage ko zai cin mutunci ko zai ɗauri, amma za a gaya mai gaskiya. Amma yanzu mafi yawancin abin da yake faruwa shine wannan asalin primary assignment ɗin da aka ɗora mana ba ita ake yi ba. Yasa Allah ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wa jtanibu at-taghut. Mun aika ma kowace manzo al'umma, wato in ku aika ma kowace al'umma manzo, aikin wannan manzannin shine suna faɗawa wato ainihin mabiyansu ku bauta, wato mutanen garin, ku bauta wa Allah, ku nisanci ɗagutu. To lokacin da wannan kyautan da malamin da yake nemi Trump ya karɓa ya fi duk kyautan jirage da aka masa da kuɗaɗe, ya fi, domin wannan duniya ce, kuma hasali bai da buƙatar su tun da shi ma mawadaci ne ba talaka ba ne. To ala ayi hal, wannan da yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana thabati, ya mana tawfiki, ya kuma sa wannan saƙo ya zama sanadiyya na shiryan wannan mutumi, duk da shi bayi da tsaurin ra'ayi kamar sauran, Sai dai mutakabbiri ne, kana kallon sa kaga mutakabbiri, wato shugaba ne mai ɗan karen girman kai da jiji da kai. To sai dai Allah ya kare addinin musulunci da musulmai baki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Sauran saƙonni kuma suna nan tafe insha Allah ta'ala ba da jimawa game da matsalar Gabas ta Tsakiya. Kwana biyu ba magana akan ta, kuma insha Allah za mu dawo ci gaba da jawabi saboda mu ƙara wayar da kan musulmi game da abin da yake tafiya a duniyar al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum.